Malaman da suke tafsiran ya kamata gwamnati ta tantance su.
Duk mutumin da ka zaga a filin wa'azi, akwai ranar da sai Allah ya cire masa haƙƙinsa a
In an zauna kujerar tafsiri a dinga zagin juna, wannan bai kyautu ba.
Watan Ramadana wata ne da ke da matuƙar muhimmanci ga al'ummar musulmin duniya, sannan wata ne wanda ake gudanar da ibadoji daban-daban, sannan kuma wata ne wanda aka yawaita yin addu'o'i. To sai dai a wani ɓangaren wasu daga cikin malamai kan yi amfani da mumbarorin da suke gudanar da tafsirai wurin suka ko zagi ko aibaita wasu daga cikin malamai. Hakan ya sa a daidai lokacin da muke kusantan watan Ramadana, al'umma sun yi jan hankali ga waɗancan malaman da ke suka ko zagi ko aibata wasu daga cikin malamai.
Ana Muhammad Nuruddin. Watan azumin Ramadana wata ne mai alkhairi, mai albarka. Ke sa Allah yake cewa shar Ramadana allazi unzila fil Qur'an. A wannan watan aka sauka da Alqur'ani. So ba abin da ya dace mutane su dinga da yauki a dinga karata Alqur'ani. Malamai da suke zama a mimbarori suke sukan juna, suke aibanta juna, duk wannan bai dace ba. Abin da ake so mutum ya ce qala rasul, qala Allahu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maganan aibanta juna da zagin juna duk bai taso ba, saboda wata ne in ya zo in ya tafi, ya tafi da alheri ba iyaka. To me zai hana kowa ya tsaya ya ribaci watan? Batun a zagi wannan, a soki wannan, duk bai taso ba, an wuce wannan. Ta ma malaman da suke tafsiran ya kamata gwamnati ta tantance su, sai wanda ya dace za a iya bashi lasisin da zai hau mumbari ya yi faɗakar da jama'a. Amma duk masu zage-zage nan, gwamnati ya kamata ta sa kwamiti a kama malamin da ke zage-zage da ke aibanta wanda ba a gidansu ɗaya ba. Gwamnati tana da ikon ta hukunta shi.
Sunana Muhammad Awal daga nan Ɗan Musa Plaza. Shi da abin da malami za ka yi, abu na farko shine ka ji tsoron Allah, saboda ka kalli kujeran da kake kai, kujera ce ta isar da saƙo na Annabi sallallahu alaihi wasallama, na isar da saƙon Allah. Kana wakilci ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. To ka ji tsoron Allah wurin isar da wannan wakilci, saboda duk abin da ka faɗa saɓanin wanda aka umarce ka a kai, to wata rana za a bincike ka a kansa. To ka isar da shi gwargwadon iko. Shi kuma duk zagi, duk mutumin da ka zaga a filin wa'azi, ko musulmi ko kiristan, ko waye ka zaɓa, to akwai ranar da sai Allah ya cire masa haƙƙinsa a kanka. To shi yasa mutum ya kiyaye, ya yi abin da aka umarce shi, ya tsaya a kai. Ba zai yiwu a ce a zauna a ƙasa a ce shugabanni su zuba ido kowa ya fito ya faɗi san ransa ba, kowa ya fito ya san ransa. Gaskiya ba zaman kara zube. Wannan haƙƙi ne na hukuma, kuma ko a su malamai haƙƙi ne na hukuma a ce a taci, a taci. Ba zai zama a ce a bai da wa'azi kara zube, kowa ya fito ya faɗi san ransa ba. Yana da kyau a tace, a tantance wanda ya kamata a ce sun fita, wanda kuma ya ba daidai ba a duba abin da ya kama na hukunci, a yi hukunci a kan.
Sunana Sabod Aliyu. Wannan wata dai wata ne mai kadari da ake tafsirin Alkur'ani, kuma tafsirin Alkur'ani akwai makarantu kala-kala da suka wakana lokacin sahabbai. Sahabbai sun yi tafsirin Alkur'ani, akwai makarantu guda uku da muke da su. To dan a nuna ma cewa tafsiri dai abu ne mai kyau wanda ake yi a watan Ramadana. To sai dai a ɗauke shi ta wani ɓangare na in an zauna kujerar tafsiri a dinga zagin juna, wannan bai kyautu ba. Bai kyautu ba, saboda littafin Allah subhanahu wataala ake fassarawa, to ma a fassara shi akan yadda Allah subhanahu wataala yake so ya kuma yake nufi. Dan haka a fassara shi daidai yadda ya kamata. Sai dai babu laifi in an zo bayani akwai munana aƙidu. Dole a bayani, saboda shi Alƙur'ani da abubuwan abin da ya zo da shi shine aqida guda ɗaya, shine aqidan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi da kuma sauran annabawa suka zo da shi, dukkan su aqidan su ɗaya ne, kuma abin da suka zo bayani akan shine wannan aqidan.
Ku ne malamai kuka ce in za a yi kira a yi amfani da hikima.
Eh, ake Allah ya ce.
Amma wasu na kausasa murya har a dinga zage-zage a wannan.
Eh, bai kyau.
Wato maudu'in shine zage-zagen da ake.
Eh, bai kyautu ba a dinga zagi. Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga hadisi ya ce ba aiko dan in yi zagi ba. Eh, ba aiko dan in yi zagi ba. Ba aiko ne in dinga zage-zage da tsine mutane ba, ba haka annabi aka ba. Allah subhanahu wataala ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Ko kira, kai kira zuwa ya Rasulullah, kai kira zuwa ga mutane da hikima da kuma wa'azi mai taushi. Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Ya Rasulullah, saboda Rahamar Ubangiji, ka zama mai kaushin zuciya a gare su. Allah ce walau kunta faddan ghalizan qalbi lam faddu min hawlik. Da ka kasance mai tsanani, mai tsananin a gare su, to Allah ya ce da sun watse sun baka.
Mu dai a nan za mu ce da fatan malaman da ke yin waɗannan bambaɗanci ko zage-zage ko cin mutuncin wasu daga cikin malamai su yi wa Allah su daina. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji.
Garaɓasa sauƙi raɓaɓatan kar kyauta alfarmar watan Ramadan.
In ko haka ne, zan so maza da mata su garzaya kamfanin Al'ummur Textile Limited don samun yaduka kala-kala. Akwai yadin Kansilo, President, Chairman, Giza da kuma Amtex.
Kashmir, Irish, Stock, Domino, Monza, Minister, William Max, Senator, ga Seven Stars, kai wani kayan sai kun zo da kanku. Dan Abba kuwa na 1300 a duk garin Kaduna. Al'umur Textile Limited ne kawai za ku iya samun sa a ƙasa da 800 a yadi ɗaya.
Sun tanadi ɗinkakkun kaya domin sauƙi ga abokanan hulɗarsu.
Domin gabatar da wannan garaɓasa, katafaren shago suka buɗe na Al'umur Textile Limited da ke namba 12 AHA Plaza da kawo ta gidan man Shema, Chawayar Tudun Wada, Kaduna, ko kuma a babban hedikwatar su da ke lamba 2 gidan Yadi, Kasuwar Bacci, Kaduna. Haka kuma akwai wani shagon nasu a lamba 12 AHA Plaza da ke Chawayar Tudun Wada, Kaduna. AHA Plaza 2 akwai shagon Al'umur Textile Limited da ke namba A18 da kuma A19 duk a Chawayar Tudun Wada, Kaduna, ko shago mai lamba B38 a AAM Neighborhood Center da ke lamba 2 Kashim Ibrahim Junction, Unguwar Kaduna, ko kuma ku garzaya shagunansu da ke lamba 009 da kuma 011 a jerin shagunan da ke Aminu Street, Sabon Gari, Tudun Wada, Kaduna.
Na tuno reshen su da ke namba 314 Imam Plaza da ke Chawai Road, Aminu Street, Kasuwan Barci, Kaduna.
Wannan garaɓasa za a fara ta ne daga ranar 1 ga watan Maris zuwa ranar 10 ga watan Afrilun shekara ta 2024. Wannan dama ce ga 'yan sari da masu saya ɗaiɗai. Domin neman ƙarin bayani sai ku kira 07026200402.
Ko a 08034445130.
Ko 07065354816. Al'umur Textile Limited, sauƙaƙawa al'umma shine abin alfaharinmu.